Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan ilimin tattalin arziki a musulunci. Sanin ilimin cinikayya a musulunci yana taimakawa wajen mu'amalar mutum ta tafi a saiti. Sanin ilimin cinikayya a musulunci yana taimakawa mutum ya yi mu'amala da bayi mu'amala ta adalci. Sanin ilimin cinikayya a musulunci yana taimakawa wajen mutum ya zama cewa ya kiyaye dokokin Allah a lokacin da yake saye da siyarwa. Idan ba a manta ba, a darasin da suka gabata mun yi bayani akan abubuwa da yawa, matsaloli da yawa waɗanda suke da alaƙa da kasuwanci. Mun yi bayani akan ƙa'idoji da yawa waɗanda suke da alaƙa da ilimin kasuwanci. Dukkan abin da zai tabbatar da maslaha ga bayi, Allah Maɗaukakin Sarki ya tunkuɗe wa bayi dukkan abin da zai cutar da su a babin cinikayya da ragowar babubbuka na shari'a. Don haka yau za mu karanta wata ƙa'ida mai mahimmancin gaske a babin cinikayya wacce take da alaƙa da maslahar bayi. Ƙa'idar tana cewa: kullu jahalatin tufdi ilal munaza'a fa hiya mufsidatun lil aqd. Ma'ana, dukkan wata jahala, abin da ake kira da jahala shine abin da ba a san haƙiƙaninsa ba. Mana duk wani abu da ya shafi ciniki wanda ba a san haƙiƙaninsa ba, wanda zai iya jawowa a samu jayayya, to wannan abin yana lalata ciniki. Kullu jahalatin tufdi ilal munaza'a fa hiya mufsidatun lil aqd. Ma'ana dukkan wani abu wanda yake a ɓoye idan ya shafi cinikayya, to in dai yana kaiwa zuwa ga jayayya, to tabbas zai ɓata ciniki. Abin da ake nufi da jahala shine ya zama akwai wani abu a babin cinikayya wanda ba a tabbatar da ƙarshensa ba. Kamar yanzu misali, ka siyar da tsuntsu a sama, kaga ba ka da tabbacin cewa za ka iya kama wannan tsuntsun. Ko kuma ya zama misali ka siyar da kifi a cikin ruwa, shi ma kaga wannan ba ka da tabbacin cewa za ka iya samun wannan tsuntsun wanda kake da buƙata. Hakanan baka da tabbacin za ka samu wannan kifin wanda yake a cikin ruwa. Wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna rahamar Allah Subhanahu wa ta'ala ga bayi. Tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin tausayi da kuma kyautatawa bayinsa waɗanda suke bauta masa da ma waɗanda ba sa bauta masa. A jahala ko kuma rashin sanin haƙiƙanin abu a babin cinikayya yana da kashe-kashe da dama. Kashi na farko shine ya zama cewa abin da za a ƙulla ciniki a kansa ba a san haƙiƙanin shi ba. Ba a san haƙiƙanin shi ba. Kamar yanzu misali, mutum ya siyar maka da abu wanda ba shi da shi, ba shi kuma da tabbacin zai same shi. Ya ce akwai wata mota wacce zan kawo daga Amerika, mu yi ciniki ka bani kuɗinta. Kaga babu mamaki ya zama idan ya je Amerikan ya zama bai samo irin wannan motar ba. Saboda haka kaga kenan in mutum ya zama haka, sai ya zama cewa ya aikata haramun, saboda ya sayar da abin da ba shi da shi, kuma babu tabbacin cewa za a samu wannan abin. Abu na biyu wanda yake da alaƙa da sayar da abun da akwai rashin tabbas a ciki shine ya zama abun akwai shi amma ba a da tabbacin za a iya haɗuwa da abin. Kamar misalin da muka yi ɗazu shine mutum ya siyar da tsuntsu wanda yake tafiya a sama. Mutum ya siyar da tsuntsu wanda yake tafiya a sama. Siyar da tsuntsu wanda yake tafiya a sama wani abu ne wanda zai iya jawo rigingimu a tsakanin mutane, saboda zai iya yiwa ko da maharbi ne ya zama wannan tsuntsun da suka yi cinikinsa yana sama, ya zama bai samu damar da zai iya samunsa yadda ya kamata ba. Ɓangare na uku na jahala, ma'ana rashin sanin abu a babin ciniki, shine ya zama baka tabbatar da wannan abu aka siyar maka ba. Mutum yana da motoci guda uku ga sunan a jere, ya ce na siyar maka da ɗaya daga cikin waɗannan motocin akan naira 923,000, kai kuma ka ɗauki kuɗi ka bayar. Wannan shi ma haramun ne. Saboda me? Saboda zai iya jawo jayayya nan gaba a tsakaninku da wanda ya siyar maka, saboda baka tabbatar da wacce mota ce ya siyar maka ba. Ko kuma abin da ake ce masa bai'ul mulamasa, kamar yanzu misali ya ce duk tufan da ka taɓa a nan to na siyar maka da shi naira 300 a kan kowanne yadi. Yana daga cikin nau'uka na jahala, ma'ana rashin sanin abu a babin ciniki, ya zama cewa abin da aka siyar maka baka tabbatar da cewa zai kai lokacin da zaka ci amfaninsa ba. Shi ma wannan haramun ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin dukiyar mutum ba tare da haƙƙi ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a cikin Suratun Nisa. Misalin wannan shine kamar yanzu ka siyarwa da mutum 'ya'yan itatuwa kafin su bura. Kaga wannan an haramta, saboda me? Saboda zai iya yiwa abin ya lalace kafin a ci amfaninsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa duk lokacin da za a sai da 'ya'yan itatuwa, to lallai ya zama cewa 'ya'yan itatuwan su zama sun bura kafin a siyar da su. Abu na gaba shine rashin sanin abu ta fuskar a ɓangaren da abin ya fito. Ma'ana yanzu misali mutum ne yana da kaya iri-iri, yana sai da dabbobi, yana sai da tumakai, yana sai da kayan alatu da sauransu. Sai ce kawai na siyar maka da ɗaya daga cikin kayan shagona akan naira 3. Kaga ba a san wanne ɓangare yake nufi ba. Shin yana nufin ɓangaren dabbobi ne, ko kuma yana nufin ɓangaren shanu ne, ko yana nufin ɓangaren motoci ne? Ba san wanne yake nufi ba. Wannan shi ma haramun ne kuma bai halatta ba, saboda zai iya jawo a samu matsala nan gaba. Yana daga cikin nau'ukan jahala, ma'ana siyar da abin da ya ƙunshi wani abu wanda yake akwai munamuna, ba a san shi ba a ciki, ya zama ba a san gwargwadon abin da mutum yake buƙata ba. Daga cikin wannan misalin, kamar yanzu misali ya zama ka siyarwa da mutum kayan da baka san gwargwadon shi ba. Kamar yanzu misali akwai abin da ake ce masa misali albai'u bil hasa ko kuma bai'ul hasa. Misali na ce ka ɗauki tsakuwa ka jefa a cikin wannan gonar, duk inda tsakuwa ka ta kai to na siyar maka shi kaza, na siyar maka da shi 53,000. Kaga zai iya yi wa mutum yana da ƙwanji dogo, saboda haka sai ya zama ya kai wani guri wanda yake mai nisa, kaga sai a cutar da mai siyarwa. Zai iya yi wa kuma misali mutum ne wanda yake bai iya jifa ba, misali sai ya zama ya kai wani guri wanda yake ba mai nisa ba ne. Wannan duka yana daga cikin rahamar shari'a ga musulmai da kuma waɗanda ba musulmai ba, saboda kada a cutar da su, kada a ci dukiyarsu ba bisa haƙƙi ba. Yana daga cikin nau'ukan jahala, ma'ana siyar da abin da ya ƙunshi wani abu da ba a san haƙiƙaninsa ba, ya zama ba a san sifar abin yadda ya kamata ba. Kamar yanzu misali ka ce da mutum ina da wata mota a garejin gidana, na siyar maka ita akan naira 48,000, amma ba a nuna maka motar ka ganta ba. Kaga zai iya jawo rikici nan gaba, saboda ƙila nau'in motar da gaba idan ka gan shi ka ga bai maka ba, saboda haka sai ya zama ya shiga cikin wannan ƙa'idar. Amma malamai suna cewa idan ya zama abin da ba a san shi ba ba zai iya jawo rikici nan gaba ba, to ya halatta a yi cinikayyar kuma a gina ta akan haka. Kamar yanzu misali idan ka siyarwa da mutum gida, Amma baka bayyana masa yadda aka yi foundation ɗin gidan ba, ko kuma katakon da aka saka a cikin silin ɗin gidan, wannan koda daga baya ya gano wani abu daban, in dai yaudara bata fito yadda ya kamata ba, to wannan ba zai rusa ciniki ba kuma ba zai hana cinikin ya tabbata ba. Akwai dalilai da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan ka'idar. Daga cikin dalilai shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku dinga cin dukiyoyinku da ɓanna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai idan kasuwanci ne wanda kuka yi shi bisa yarjejeniya. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai idan ya kasance kasuwanci ne wanda kuka yi shi bisa yarjejeniya. Saboda haka duk lokacin da mutum ya yi kasuwanci wanda yake akwai cuta a ciki ko kuma akwai wani abu wanda bai bayyana ba, to wannan kasuwancin ba shi da amfani. Yana daga cikin dalilai na shari'a waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, tabbas giya da caca da gumaka dukkan su dauɗa ne daga cikin aikin shaiɗan, don haka ku guje shi ba don wani abu ba illa saboda ku samu rabauta. Tabbas duk lokacin da aka yi caca ko kuma aka sha giya, to wannan wani abu ne wanda zai iya jawowa a samu matsaloli a rayuwa. Sannan kuma caca ta ƙunshi cin dukiyar mutum ba tare da haƙƙi ba. Na farko dai akwai munamuna a ciki tunda ba a san wanda zai ci ba. Sannan kuma mutum biyu, mutum uku za su iya tara dukiya wacce a ƙarshe zai zama mutum ɗaya ne ya ɗauki wannan dukiyar. Yana daga cikin dalilai akan wannan ƙa'idar shine hadisin da aka rawaito daga Hakim bin Hizam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la tabi' ma laysa indak, la tabi' ma laysa indak, kada ka siyar da abin da baya wajenka. Ma'ana bai halatta a gare ka ka siyar da abin da baka mallake shi ba. Hakanan an rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il hasa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana cinikin tsakuwa. Ma'ana mutum ya ɗauki tsakuwa ya jefa ta, ya ce duk inda tsakuwan nan ta kai to na siyar maka da shi kaza, a filinsa ko a gonarsa ko wani abu makamancin haka. Saboda haka shi ma wannan haramun ne saboda bai san inda tsakuwan nan za ta kai ba. Yana daga cikin dalilai akan wannan a ka'idar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hana siyar da barbarar raƙumi. Ma'ana kamar yanzu misali kana da raƙumi, ni kuma ina da tagoyi, sai ka kawo min wannan raƙumin ya dinga yi wa tagoyin da na mallaka barbara da niyyar cewa a ƙarshe zan biya ka kuɗin hayar da na ɗauko na wannan raƙumin. Wannan shi ma haramun ne saboda ba don wani abu ba zai iya yiwuwa a cutar da shi wanda aka yi cinikin da shi, saboda zai iya yiwuwa ya zama ya yi musu barbara ba su haihu ba, ko kuma ana haihuwar yaron ya zama cewa ya mutu. Kaga a ƙarshe sai ya zama cewa an cutar da mai sayarwa, sai ya zama cewa an cutar da mai sayarwa. Wani lokacin kuma za a iya cutar da mai saye. Ta fuskar da za a iya cutar da mai sayarwa shine a ɓangaren da yake na bai'ul hasa. Kamar yanzu misali ya ce duk inda na jefa wannan tsakuwar ta kai to na siyar maka da shi kaza. Kaga yanzu misali idan ya jefa guri mai nisa, kaga za a cutar da shi. Shi kuma yanzu misali wanda aka kawo masa raƙumi ya yi wa tagoyinsa barbara, kaga ƙarshe zai iya yi waye barbara ya zama ba su samu ciki ba, sai ya zama an cutar da shi domin an siyar masa da abin da ba shi da tabbas. Saboda haka ta wannan fuskar sai ya zama an cutar da mai saye, a waccan fuskar kuma sai ya zama an cutar da mai sayarwa. Saboda haka addinin Musulunci ya haramta dukkan abin da zai iya kaiwa zuwa ga cutar da Wani daga cikin ɓangarorin da aka ƙulla cinikayya tare da su. Don haka wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idoji muhimmai a cikin addinin Musulunci, tana kuma daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke tunkuɗa cuta daga mutane. Akwai wasu misalan daban waɗanda suke da alaƙa da wannan babin na jahala, ma'ana a siyar da abu tare da cewa ba a san haƙiƙanin wasu daga cikin ɓangarorinsa ba. Yana daga cikin misali da malamai suka faɗa shine kamar yanzu misali mutum ya siyar da kaya waɗanda suke cikin jirgin ruwa kafin su zo tashar da ake sauke su. Wannan shi ma malamai suna ganin cewa haramun ne, ba don wani abu ba saboda yana iya jawowa a cuci mai sayarwa ko kuma a cuci mai saye. Za a cutar da mai saye ta fuskar cewa babu mamaki waɗannan kayan ba su zo ba, domin zai iya yiwa ta nitse a cikin ruwa. Don haka wannan sai yake nuna mana cewa lallai addinin Musulunci addini ne wanda yake mai girma, addini ne wanda ya ƙunshi abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske da sauransu. Saboda haka tabbas addinin Musulunci addini ne wanda ya kula da rayuwar bayi, addini ne wanda yake tunkuɗewa bayi dukkan abin da zai cutar da su. Ala ya alamu man khalaq, tabbas Allah ya san abin da ya halitta, wa huwa latifu, Allah shine mai tausasawa, alkhabiru, gwani wajen iya ba da labari. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama tausayi ga talikai. Saboda haka addinin Musulunci addini ne wanda ya kula da rayuwar bayi, addini ne wanda yake ɗora bayi akan dukkan abin da zai kawo musu maslaha. A cikin wannan darasi da ya gabata, idan ba a manta ba, mun yi bayani akan ƙa'ida mai mahimmancin gaske daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke da alaƙa da babin cinikayya. Wannan ƙa'ida tana da misalai masu ɗimbin yawa a cikin shari'ar addinin Musulunci. Daga cikin misalanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sayar da tsuntsu a sama. Saboda me? Saboda ba ka da tabbacin za ka iya harbo shi. Idan da maharbi zai ga tsuntsu a sama ya ce na siyar maka da shi kaza, to bai halatta ba, saboda akwai jahala a ciki, domin bai da tabbacin zai iya samun wannan tsuntsun. Hakanan sayar da kifi a ruwa, shi ma akwai jahala a ciki. Hakanan a siyar da barbarar raƙumi ko bunsuru, shi ma bai halatta ba, saboda za a cutar da mai sayarwa, domin a ƙarshe zai iya yiwuwa ya yi barbarar kuma ya zama abin bai tabbata ba, ma'ana ba ta samu ciki ba, ko kuma ta samu ciki ta zo ta mutu wajen haihuwa. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, mutum yana da kaya da yawa a cikin shagonsa, ya ce na siyar maka da ɗaya daga cikin kayan da suke cikin wannan shagon ₦3. Wannan shi ma haramun ne, ba don wani abu ba illa saboda zai iya jawowa a samu rikice-rikice, a samu matsaloli a tsakanin mutane. Saboda haka shi ma sai ya zama cewa ya haramta, saboda zai iya yiwuwa kayan da zai ɗauka shi mai saye ya zama mai tsadar gaske, kaga sai ya zama an cutar da mai siyarwa, ƙila daga baya ya zo ya ce ya fasa, ba haka yake nufi ba. Wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske a cikin rayuwa. Yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda idan aka aikata su za su iya kawo rikice-rikice a tsakanin al'umma. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke bayani, shine ya zama abun baka da shi a hannunka. Kamar yanzu in ce gobe zan tafi America, zan sayo mota Ford misali, ina so za ka saye ta akan ₦997,000. Saboda haka sai ka ba da 997,000, alhalin kuma motar bata riga ta samu ba. Wannan shi ma zai iya kawo rikice-rikice a tsakanin mutane. Don haka addinin Musulunci ya haramta waɗannan nau'ukan na cinikayya. Dole sai ya zama cewa mutum ya samu haja a hannunsa kafin ya siyar da ita, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Hakim bin Hizam, la tabi ma laysa indak, kada ka siyar da abin da baya hannunka.
Masu mu da masu kallon mu, wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka, a cikin wannan darasi wanda yake bayani akan hukunce-hukuncen cinikayya a cikin addinin Musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.